Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin wato babin zakka, inda muka yi bayani kan hukunce-hukuncen yadda mutum zai fitar da zakkar shanaye, zakkar tumakai da kuma kalan da dabba da mutum zai fitar, insha Allahu ta'ala. A yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa: wala yu'khazu fi sadaqati as-sakhlatu wa tu'addu ala rabbil ghanami. Hakanan ba a karɓa a yayin da mutum zai fitar da zakka as-sakhlatu, dabbar da take 'yar ƙarama, akuya wacce take 'yar ƙarama ba a fitarwa. An gane, duk wani dabba da girmansa bai kai a ce za a bayar da zakka ba, wannan dabbar ba za a ɗauke shi a bayar da shi a matsayin zakka ba. Amma wato addu ala rabbil ghanami, za a lissafa sa a matsayin shi ma adadi ne na dabbarsa, amma ba za a fitar ba. Abin da yake nufi a nan wajen, kana da raguna ko kuma kana da akuyoyi da yawansu ya kai 40, amma kafin ya kai 40 ɗin kamar 30 manya-manya ne, sannan kuma akwai 10 waɗanda suke 'yan ƙanana. To 'yan ƙananan ma za a lissafa har da su. An gane, za a lissafa har da su, amma su ɗin ba za a bayar da su a matsayin zakka ba, sai dai za a bayar daga waɗanda suke sun kai. Ina fatan an fahimci karatu. Sai ya ce: wala tu'khazul ajajilu fil baqari. Haka nan ba za a karɓi al ajajil ba. Ita ma wani nau'i ne na wato saniya wacce take bata kai shekara 2 ba, ita ma ba za a fitar da ita a matsayin zakka ba. Sannan walal fuslanu fil baqari. Hakanan wacce take ba a yaye ta ba, ko kuma wacce take bata kai shekara na fitar da zakka ba a cikin raƙuma, ita ma ba za a fitar da ita ba. Amma wato addu alaihim, za a lissafa su a matsayin su ma dabbobinsa ne, kamar da na bayani a batun tumakai. Bi ma'ana, duk dabba da take bata kai shekara 2 ba na daga shanaye ko kuma daga raƙuma, ba za a fitar da su a matsayin su ne zakka ba, amma za a lissafa su a matsayin su ma dabbobi ne na mai shi. Idan aka lissafa har da su, in ya kai zakka, to in aka zo fitar da zakka, su ɗin za a ƙyale su, a fitar daga wanda shari'a ta ce a fitar. Wannan shine karatu, wallahu alam. Sai ya ce: wala tu'khazu taisun. Hakanan ba a karɓan 'yan wada wanda suke gajerun dabbobi, su ma ba a karɓan su a matsayin zakka. Sannan wala harimatun, hakanan wacce take tsofuwa, nan ma ba za a bayar da su a matsayin zakka ba. Walal makhad, hakanan wacce take da juna daga dabba, ita ma ba za a ɗauka a bayar a matsayin zakka ba. Wala fahlul ghanami, hakanan wacce take ita ce shahararriya wajen yi wa sauran wato dabbobi a barbara, su ma ba za a fitar da su a matsayin zakka ba. Sannan wala shatul alafi, hakanan shatul alaf wacce take shahararriya, ita ce ma asalin a dangi na dabbobi, ita ba za a ɗauka a bayar da ita a matsayin zakka ba. Sannan walallati turabbi walada, hakanan wacce take shayar da ‘yarta ko ɗanta, ita ba za a ɗauke ta a ce ita ce zakka a bayar ba. Wannan duka za a guje su idan aka zo lissafin bayar da zakka. Sannan wala khiyaru amwalin nas, hakanan mafifici daga cikin dukiyoyin mutane, shi ma mutum ba zai ɗauka ya bayar a matsayin zakka ba. Idan sa'i ya zo mai lissafawa, sai ya ce wannan dabbar ita za a ɗauka a bayar a matsayin zakka, alhali kuma dabbar ita ce babba daga ciki wacce take tafi kowanne, to ita ba za a ɗauka a bayar a matsayin zakka ba. Sannan wala tu'khazu fi zalika ardun wala thaman. A madadin ka bayar da dabba na zakka, sai ka ce zaka bayar da kuɗi ko kuma zaka bayar da wani kadaranka, nan ma ba za ya yiwu ba. An gane, zakkar noma da zakkar dabba ba a fitar da wani abu a madadinta, ba a fitar da kuɗi ko kuma wani gida ko kuma wani gona a madadinta. Sai dai fa in zakkar kuɗi ne, za ka ka bayar da wani abu, wani gida ko kuma wani abu a madadin shi, shi ma sai in sa'i ya yarda tukunna. Sannan fa in ajbarahu almutasaddiqu ala akhadhi samani fil an'ami wa ghayriha ajza'ahu insha Allah. Sai yace idan shi mai lissafin zakkan nan ya tabbatar masa da cewa zaka iya ka bayar da kuɗi ko kuma kadara A madadin dabba da zaka bayar, idan ya tilasta masa zai iya yin haka, babu komai, saboda shi as-sa'i mutum ne wanda yake yardajje. Akwai dalili da yasa zai iya yace, akwai dalili da yasa ya ce masa zai iya bayar da kuɗi a madadin dabba. Idan kuwa shi ya yarda, zai iya yin hakan, wallahu a'lam. Malam ya ce wala tasqutu dainu zakata habbin wala tamarin wala mashiya. Wai dan ana bin ka bashi ba zai tunkure maka zakkan da zaka bayar na dabbobi ba, sannan ba zai tunkure maka da zakkan da zaka bayar na dabinai ba, haka nan ba zai tunkure maka zakkan da zaka bayar na wato a ƙwayoyi da ka nome ba. Wannan duka zakka bashi ba ya tunkurar da wannan. Duk wani abin da ya shafi waɗannan abubuwan, ko da ana bin ka bashi ne, zaka bayar. Abin da bashi yake tokarewa shine zakkar kuɗi. Lokacinka na zakka yayi kuma sai gashi ana bin ka bashi, to zaka bayar da bashi ne a madadin zakkan da zaka bayar, kamar da muka yi karatu a karatuttukanmu da ya gabata. Ga mai buƙata sai bibi darussan can ya saurara insha Allah. Kai tsaye za mu faɗa zakkar, wato zakatul fitr, da yake duk suna da alaka. Sai malam ya ce wa zakatul fitri sunnatun, zakkar fidda kai sunna ce, wajibatun, wajibi ce, faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya farlanta, ala kulli kabirin wa saghirin, akan kowane wanda yake babba da kuma wanda yake ƙarami, zakarin aw unsa, namiji ko mace, hurrin aw abdin, wanda yake bawa ne ko kuma wanda yake wato ‘yantaccece, ko kuma wanda yake ba bawa ba, minal muslimin, daga musulmai, sa'an an kulli nafsin bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai dinga bayar da sa'i ga kowace rai daga mudun nabi, daga sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato adda min julli ishi ahli zalikal balad, sannan za a bayar daga mafificin abincin wannan garin nan, min burrin aw sha'irin, daga bur, ƙwayoyi, aw sha'irin, ko alkama, aw sultin, ko kuma shi ma nau'i ne na alkama, aw tamrin, ko kuma dabino, aw aqitin, aw zabibin, ko kuma zabib, ko kuma al aqtu, shi ma nau'i ne na wato kayan abinci, aw dukhunin, aw zurratin, aw urzin, ko abin da ya shafi wake, ko kuma abin da ya shafi shinkafa, da kuma duk wani abin da ya shafi abin da mutum zai ɗauka ya ci a matsayin abinci a gare sa. Waƙila, wasu suka ce, in kana al'alasu quta qaumin ukhrija min, ko da ya kasance al'alas ne, idan shine abincin wannan garin nan, to fa mutum zai fitar. Idan aka ce al'alasu, malam ya ce shine wa huwa habbun saghirin yaqrabu min hilaqatil burri, shine wani 'yan ƙwayoyi ƙanana wanda suke kama da wato ƙwayoyin alkama, su ne idan ya kasance shine abincin wannan garin nan, to za a fitar daga shi. Sannan ya ce wa yukhraju anil abdi sayyidihi, shugaba shine zai fitar wa bawansa, wasaghiru la mala lahu yakhruju anhu waliduhu, ƙarami da yake bai da dukiya, babansa shi zai fitar masa da zakkarsa na fidda kai. Wa yukhraju rajulu zakatul fitri an kulli muslimin talzimuhu nafaqatu, hakanan mutum zai fitar da zakkar fidda kai ga dukkanin musulmin da yake wajaba a gare sa ciyar da shi din. Wa an makatibi, hakanan mutum zai fitar da zakar fidda kai ga bawansa wanda ya rubuta masa cewa idan ka kawo kuɗi kaza ka zamanto yantacce. Wa in kana la yunfiqu alai, ko da ya kasance ba shine yake ciyar da shi ba, li'annahu Abdul lahu ba'du, ai sashin wannan bawan nan bawa ne a gare sa. Sannan wa yustahabu ikhrajuha idza tala al-fajr min yawm al-fitr, musahabi ne mutum zai fitar zakar da kai da zarar rana ya keto ko kuma da zarar alfijir ya keto daga ranar wato idi. Wa yustahabu al-fitru fihi qabla al-ghuduwi ila al-musalla, haka nan musahabi ne mutum ya ɗan ci abu kafin ya tafi wato filin sallar idi. Walaysa fi zalika fil adha, haka nan ba a yin haka wato a sallar layya, bi ma'ana mutum ba zai ci komai ba har sai ya je sallah ya dawo kafin ya ci abu a sallar layya. Wa yustahabbu fil aidaini an yamdiya min tariqin wa yarji'u min ukhra, mustahabbi ne mutum zai tafi idi a wata hanya, in kuma zai tashi dawowa ya dawo ta wata hanya. Karatunmu na kenan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.